Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون. أفغير دين الله تبغون. Ubangiji yana magana da Yahudu da Nasara da kowa da kowa ma, domin tun da ya ce ma kana Ibrahim Yahudiyan wala Nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. To da masu littafin tsohon alkawari da masu littafin sabon alkawari da waɗanda suke bautan wani abu daban, duk wanda bai bi Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, Allah yana gaya masa to addinin Annabi Muhammadu dai sallallahu alaihi wasallam shine addini. Afa ghayra dinillahi tabghuna, afa tabghuna ghayra dinillahi, za ku nemi wani abu daban ku ce za ku yi wa Allah addini da shi? Wato addinin Islam shi kadai ne addinin Allah, za ku nemi wani addini ku yi daban ku bar addinin Allah? To walahu aslamu man fis samawati wal ardi daw'an wa karha wa ilayhi turja'un. Muna so mu gaya muku in ji Allah, man fis samawati dukkan mala'ikun da suke sama, wa man fil ardi dukkan mutane da mala'iku da aljannu da suke ƙasa, da komi da komi ma, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabba wal mala'ikatu hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yumarun. Komi da komi yana cikin biyayya wa Allah, a sama da ƙasa da ruwa da komi da komi yana cikin biyayya wa Allah. Shine walahu aslamu man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karha, ki da so, komi yana cikin biyayya wa Allah, ki da so. Musulmi yana cikin biyayya wa Allah ɗau'an wa karha, wato lokacin da yake bauta wa Allah yana wa Allah biyayya ɗau'an yadda a cikin biyayyarsa yadda yake so. In Allah ya ɗora masa ciwo dole ya yarda, in ya ɗora masa talauci dole ya yarda, dole wa Allah biyayya ce ya yarda da ikon Allah, nan ma karhan ne. Kafirai kuma ta kowace fiska suna bauta wa Allah karhan, kuma komi yana tasbihi wa Allah. Islam a nan wato al-islamu lughawi wal islamu shar'i wal islamu haqiqi. Al-islamu lughawi kome ya sallama wa Allah, komi yana cikin biyayya wa Allah, babu wani abin da zai iya saba wa Allah a cikin abin da Allah yake nufi. Wannan shine al-islamu lughawi, shine ma'anar wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, komi yana wa Allah tasbihi, ko menene. Al-islamu shar'i shine buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan wa hajjil baiti liman istada ilayhi sabila. Wannan shine islam na shari'ar musulunci. Wanda ya shiga ciki shikenan ya huta duniya da lahira, ya shiga cikin amana, amincewa duniya da lahira cikin musulunci, Allah ya kira shi cikin musulunci ya amsa. Wannan shine al-islamu shar'i. To za a lura, ba za a sani ba musuluncin nan yana cikin zuciya ko ko ya tsaya a gaɓoɓi kaɗai, wannan ba mai gano shi sai imani. Imani in ya shiga zuciya ya tadda musuluncin da yake waje yana ciki, to.
Al-islamul haqiqi kenan, musulunci ya zama tabbatacce. Amma in imani ya leƙa cikin zuciya bai tadda musulunci ba, amma ya baro shi a baya, ga alwala, ga sallah, ga ayyuka duka na addini, amma abin da yake cikin zuciyar ba imani. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, la yashrabu al-khamra hina yashrabuha mu'min. Lokacin da mazinaci yake yin zina, in musulmi ne to musulmin ne, amma ba mumini ba ne. Lokacin da barawo yake sata, in musulmi ne to musulmin ne, amma ba mumini ba ne. Lokacin da mashayin giya yake shan giya, in musulmi ne musulmin ne, amma ba mumini ba ne. Wato mumini baya tajasuri akan dawwama akan kaba'ira. Al-islamul lughawi, al-islamul shar'i, al-islamul haqiqi, kuma wanda ya haɗu da imanin da islam ɗin gaba ɗaya duk Allah ya kira su musulunci, shi ma yana zuwa a cikin wannan sura, yana zuwa cikin suratu waz-zariyati, yana cewa qala fama khatbukum wa ayyuhal mursalun, qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lil musrifin fa akhrajna man kana fiha min al mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min al muslimin. Nan da mu'minin da muslimin duk abu ɗaya ne. Amma cikin suratul hujurati qalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Mutanen ƙauye sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ne mu'minai, mu ne. Allah ta a'a, ka ce musu ku ne dai musulmi, amma ai imani bai zauna a zuciyarku ba tukuna, balle ku zan mu'minai, ku dai musulmi ne ba mu'minai ba. Kama al-islamul haqiqi wanda ya hada musuluncin da imanin, shine hadisi yake cewa al-muslimu man salima al-muslimuna bil lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmi suka huta da sharrin harshensa da sharrin hannunsa. Harshensa baya musu ƙarya, baya musu ƙazab, baya zagin su, baya cinye dukiyarsu da ta hanyar haram, kuma sun huta da sharrin hannunsa, baya dukansu, baya musu sata, baya musu mummuna aiki da hannayen nasa. Wannan shine musulmi. To wannan halaye kuwa na mumini ne. Da musulmi ne zalla irin wancan na larabawan ƙauyen ba zai yi haka ba. To saboda haka ayar gaba nan za ta zo ta ce mana, yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku muminai, ku ji tsoron Allah matukan jin tsoron Allah, kar ku mutu cikin komai sai cikin musulunci. Ta kaga da musuluncin ne suka da sun koma baya kenan, tun da muminai ne sun ji tsoron Allah matukan jin tsoron Allah, in sun koma sun zo musulmi kaga sun koma baya kenan. Tashe sun ci gaba ne, sun zo al-islamul haqiqi din, musuluncin da yake haɗe da imani da ihsani gaba ɗaya, wato wanda yake haɗe da islam da iman da ihsan gaba ɗaya kenan. To قل أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها. Komi ya sallama wa Allah, yana cikin biyayya wa Allah, ko da ƙi ko da so. Wa ilaihi turja'un, gaba ɗaya wajen Allah muke komawa.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. يا رسول الله قل كغيا يهود da nasara da kowa da kowa ma, bayan can ka kira su ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunina fa in tawallaw faqulu bi anna muslimun. To nan ka komo ka ce amanna, islam ya haɗu da iman su haɗu gaba ɗaya, kai ne awwalul muslimin, kai ne awwalul mu'minin. Kul ka ce ya rasulullahi amanna billahi, ni dai da ni da jama'a ta duk gabaki ɗaya mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, mun yi imani da abin da aka saukar mana. Abin da yasa nan aka yi amfani da harful istila'i, ba yi amfani da harful intihai irin na bakara ba. Bakara an ce Qulu amanna billahi ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima. Nan ko qul amanna billahi ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima. Nan saboda wahayi yana zuwa masa ne ta kansa shi sallallahu alaihi wasallama. Can kuma an yi amfani da mu ɗin nan da aka ce qulu, yana zuwa mana ne daga annabi zuwa gare mu, ba daga sama yake isowa gare mu ba. Saboda haka aka yi amfani da ila ba ala ba. Ko kul kace amanna billahi a matsayinka ka faɗa ka ce mu dai da ni da jama'ata duka amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar mana, wa ma unzila ala Ibrahim, da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim, wato sufi lule sufi Ibrahim Musa, wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'ila, da Isma'ila, wa Ishaqa, da Ishaqa kanin Isma'ila, tsakanin su shekara 13, wa Yaquba, da Yaquba jikan Annabi Ibrahim dan Annabi Ishaqa, wato kakan bani Isra'ila din kenan. Wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa lasbadi, da jikokin Annabi Ibrahimu, ‘'ya'yan Annabi Yaqubu, annabawan nan guda 12, abin da aka ba su na annabci mun yi imani da shi. Wa ma utiya Musa wa Isa, attauran da aka ba Annabi Musa wanda su Yahudu suke cewa sun yi imani da ita, wa ma unzila, da abin da aka saukar wa Annabi Isa shine Injila wanda Nasara suka ce sun yi imani da shi. Wa ma unzila alaina ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wa Asbadi wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim, da duk ma abin da aka bai wa dukkan annabawa annabcin su, inda littafi in ba littafi ma abin da aka ba su mun yi imani da shi. La baina ahadin minhum, mu duk da baki da annaba mun yi imani da su, ba za mu yi yadda waɗansu suka yi ba. Innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Duk wanda ya kafirce wa annabi guda ɗaya daga cikin annaba, to wa'annan mutane Allah ce su ne kafirai na tsantsa na gaskiya. Yin imanin su da sauran annaba ba zai amfane su ba, tunda sun ware annabi guda ɗaya. Tun ba za mu ware ko ɗaya ba, duk mun yi imani da su, mun yi imani da abin da aka ba su. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Mu ɗin nan mun sallama wa mai farkon sunan nan amanna billahi ɗin nan, nanu lahu lillahi wa nanu lahu muslimun, mun sallama wa Allah da abin da Allah ya aiko da shi duka.
ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. ومن يبتغي، duk wanda ya nemi dinan, addinin da zai bauta wa Allah, ghairal Islami, amma ba musulunci wanda Annabi Muhammad ya zo da shi ba, bayan Annabi Muhammad ya zo ya yi bayani ya ce yanzu shi ne, sannan wani ya ce shi ba zai addini da hanyar Annabi Muhammadu ba, to duk addinin da ya nema bauta Allah da shi, falan yuqbala minhu, har abada Allah ba zai karɓa masa ba. Falan yuqbala minhu wa huwa, shi wannan mutum, fil akhirati, a lahira, min al khasirin, yana daga cikin wanda suka yi asaran ayyukansu. Shi addini yanda yake wajen Allah kamar gwamnati ne da kuɗinta ko kuma da tsare-tsarenta. Idan gwamnati ta nuna mutane wannan kuɗi za mu canja su ranan kaza ga watan kaza, ga waɗanda za mu kawo, ga cikinsu yadda yake, ga bayansu yadda yake, ga yadda darajarsu yake, ga yadda darajarsu yake, amma za su fito za su soma aiki tun ranan kaza ga watan kaza, to har zuwa ranan kaza da watan kaza da za a dinga canji. Amma duk wanda kuɗinsa suka haye kaza ga watan kaza ɗin nan da aka bayar, ya sani fa ba inda za a karɓi kuɗin, ba za a karɓa a banki ba balle kasuwa, yayi asaran kuɗinsa. To haka addini yake wajen Allah. In Allah ya aiko Annabi Musa, to kuɗinsa su ne suke ci, wato domin shi ke kan gadon annabci a lokacin. Duk wanda ya kafirce masa, to imanin da ya da Annabi Ibrahim ba zai amfani shi ba, imanin da ya da annaba duk ba zai amfani shi ba. Ha kuma in Allah ya canja ya kawo Annabi Musa, to duk imanin da kai da sauran annaba ba zai amfani ka ba. Ha kuma in Allah ya kawo Annabi Isa alaihi salam, ya zo da littafin sa, yayi wa'azi, yayi bayani, in ka ce ka ki, to kai wa gwamnatin Allah ta waye kenan, kai kace baka ga laifin kuɗinka ba, ba za ka canja su ba, da su ka saba, ba za ka ga laifin su ba, za ka canja su ba. To sai ce to ka riƙe.
Sai ka je sayan wani abu ne, matukan akwatunan suna ɗakin ka suna zaune, ba za ka gane komai ba. Sai ran da ka fidda akwatunan za ka je ka sayi wani abu ko za ka je ka yi canji, to rannan ne za ka ji abin da aka faɗa ɗin ya tabbata cewa ka yi asara a rannan. To mutum ba zai gane ba sai ya je lahira, ya ga duk ayyukan da ya yi ba su da amfani, domin an riga an soke su tun da ba lokacinsu ba ne. Wahalolin da kai, in sadaka ne, in taimako ne, in tausayi ne, in magani ne, in mene, duk abin da kai, addu'an mutane za ta yi maka amfani a duniya. Domin saboda haka ne ma nasara suke da daraja. Annabi ya ce khairun nasi man yanfa'un nasa, mafifici daga cikin mutane wanda yake amfanan mutane. Nasara da ya zo gaskiya ya cuce mu cikin addinin mu, amma ya amfane mu cikin zaman duniyar mu. To saboda haka sai ga nasara kullum in zai tafiya zai riƙa tafiya a jirgin sama, kuɗi sun ishe shi, amma mu kuma kuɗi ba su ishe mu ba a cikin duniya. Saboda ya amfani mutanen duniya ɗin nan, sai Allah ya ɗaukaka darajarsa a cikin duniya don tausayin jama'a da yake yi da taimakon jama'a da yake yi, tare da yana cutan jama'a ta wajen harkar addini. Wa huwa fil akhirati min al khasirin. Duk wanda ya ki bin wannan addini ya ce wanda yake hannunsa ya ishe shi, in ya je lahira ya ga asara. A lahira zai ga asara, abubuwan da ya duk ba su da wani amfani, domin ya yi su bayan an soke su. Kaifa yahdillahu?
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم؟ Wato asarar da suka yi a lahira, ranar lahira, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim fa man utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri. In an je lahira, imanin mutum shine zai masa jagora duk inda za shi. Nuhum yas'a baina aydihim bi imanihim. To wannan imanin nasu ya riga ya ɓaci tun daga duniya, da ya ɓaci kuma ya riga ya ɓaci tun daga duniya. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim. Saboda haka tun da suka riga suka kafirce tun daga duniya, aikin da suka yi da imanin da suka yi ta wajen wasu annabawa, to ba zai shiryar da su zuwa ga aljanna ba. Ba da kaifa yahdillahu qauman kafaru, wanda suka kafirce ba'da imanihim, bayan imanin su. Fassara wannan fassara kenan. In sun je lahira ba su da imanin da zai nuna musu hanyar aljanna. Duk wanda bai gane hanyar aljanna ba, akan hanyar wuta yake. Wannan fassara kenan. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Fassara ta biyu, yaya Allah zai shiryar da mutanen da sun riga sun san Annabi Muhammadu gaskiya ne, har ma in za su yi wani abu ko na yaƙi ko na wani damuwa sukan ce Allah ka taimake mu albarkan babban annabinka wanda zaka aiko ƙarshen zamani. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi falanatullahi lil kafirin. Amma gashi sun samu albarkarsa, ya zo kuma sun kafirce masa. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim, bayan can sun yi imani da shi, sun yarda da shi, suna roƙon Allah da shi, Allah yana biyan buƙata. Gashi ya zo sun kafirce, to yaya Allah zai shiryar da su ya sa su aljanna bayan sun kafircewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Kafaru ba'da imanihim wa shahidu, kuma gashi sun tabbata sun yi gani kuru-kuru, ga mujizozi nan annabi yana bayyanawa. Hakika wannan Alqur'ani da muke karantawa mai ba da tarihin kowa da kowa da komai da komai, wanda ya zo da shi kuma ko rubutu bai iya ba, bai taɓa zuwa makaranta ba, bai taɓa haɗa kai da malami ba, ba malami a garinsu. Hakika wannan mujiza ta bayyana fili kuru-kuru. Yaya ya san waɗannan in ba annabi ne na ɗaiɗe daga Allah ba? Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu, sun riga sun tabbatar da mu'jizozi bayyanannu, annar rasula haqqun, shi wannan babban manzo haqqun gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinatu, ga mu'jizozi nan sun bayyana a fili. Wallahu Allah la yahdi qawmaz zalimin. Wannan mutane dai ba abin da yasa su ki wannan annabi sai zalunci, sai hasada. Allah kuma ba zai shiryar da azzalumai hanyar shiga aljanna ba. Ba ma'anansa wai Allah ba zai shiryar da azzalumai ba. Akwai wallahu la yahdil qaumal kafirin, akwai la yahdil qaumal zalimin, akwai la yahdil qaumal fasiqin, cewa Allah ba zai shiryar da kafirai ba, Allah ba zai shiryar da azzalumai ba, Allah ba zai shiryar da fasikai ba. A'a, ba zai shiryar da su Hanyar shiga aljanna ba in suka mutu suna kafirci.
Na'am.
Ba zai shiryar da su hanyar shiga aljanna ba, domin in mutum ya je lahira, aikinsa da imaninsa su ne za su yi masa jagora duk inda za shi, duk inda za shi. Yas'inurun bayna aydihim bi aymanihim. Yutikum kiflayn min rahmati wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi. Imanin ka dai zai nuna maka duk inda zaka har zuwa gidanka na aljanna. Ba wani ne dan agaji zai nuna maka hanyar shiga ga wannan ne aljannan ka ba, wancan ne aljannan ka ba. Kai da kanka za ka gane aljannan ka. Kaman ka dawo ne daga masallacin juma'a ka koma gidanka inda ka sani ne, to imanin naka ne zai nuna maka. To kafiri ina zai samu wannan imani balle ya nuna masa? Azzalimi wanda bai tuba ba ina zai samu wannan balle ya nuna masa? Fasiki ina zai samu wannan ya nuna masa gidansa? A ba wai shiryarwa na duniya ba. Shiryarwa na duniya kam mun sha ganin kafirai Allah ya shiryar da su sun zama musulmi. Mun sha ganin fasikai Allah ya shiryar da su sun zama salihan bayin Allah. Mun sha ganin azzalumai sun tuba sun daina zalunci sun zama bayin Allah. A aljanna ne ba zai shiryar da su hanyar shiga aljanna ba.
Na'am. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. أولئك waɗannan kafirai wanda suka san annar rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat, sun san annabi Muhammadu gaskiya ne, saboda hasada da kiyayya da zalunci suka ƙi shi, suka kafirce masa, suke kore mutane ga barinsa, suke masa mummunan tanadi yadda suka yi wa annabi Isa. Waɗannan Allah ya la'ance su, alaihim la'anatullahi, Allah ya la'ance su, wal mala'ikati, mala'ikun Allah sun la'ance su, wan nasi ajma'in, mutane gabaki ɗaya ma sun la'ance su. Sai aka tambaya aka ce to mutane kam ai waɗansu da su halin su ɗaya ne, su ma ya za su la'ance su? Ko an ce mutane gaba ɗaya sun la'ance su? Ai haka ne, kullama dakhalat ummatun la'ana ukhtaha, za su yi ta la'anta juna ne. Wa kubara'ana fa adalluna sabil, rabbana atihim dhifayn min al'azabi wal anhum la'anan kaseera. Kafiran ma za su yi ta la'anta junan su ne a lahira. Allah ya la'ance su kafirai, fa la'natullahi alal kafirin. Allah ya la'ance su, mala'iku sun la'ance su, mu'minai sun la'ance su, kafiran ma in sun je lahira za su la'anci junansu. Kaga ba wanda ya saura kenan wanda bai la'anci kafiri ba.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. خالدين فيها, za su dawwama cikin wannan la'ana wanda ma'anarta azabar wuta, kamar yadda ake ce khalidina fi wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla, wato mummuna abu. Kamar yadda ake cewa makisina fihi abada, wato ajaran hasanan makisina fihi abada, ma'anarsa cikin aljanna. Za su dawo cikin wannan la'ana wanda aka fassara ta da shiga azabar wuta, Allah ya kiyaye mu. La yukhaffafu anhum azabu, in sun shiga cikin wutan nan ba za a sauwaƙe musu azabar wutar ba, wala hum yunzaruna, ba za a dakata musu su kawo wani hanzari ba. Allah ya kiyaye.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Wanda za su fita daga cikin wannan la'ana, daga cikin wannan azaba, illa allazina tabu, sai dai waɗanda suka tuba. Wanda suka tuba kam, in mutum ya tuba, at-ta'ibu min az-zambi kaman la zamba lahu. Duk wanda ya tuba ya bar zunubi, kowane irin zunubi ne, kaman bai taɓa yi ba, Allah ya yi masa gafara. Kafirci ne mutum ya musulunta ya daina kafirci, Allah ya yi masa gafara ya mai da shi mutumin kirki. Ko zaluncin ko fasikanci, duk abin da dai mutum ya tuba, at-ta'ibu min az-zambi kaman la zamba la, illa allazina tabu, sai dai waɗanda suka tuba min ba'di zalika, bayan wannan kafirci da wannan taurin kai suka tuba, wa aslahu, sannan kuma suka yi kyakkyawan tuba, suka yi kyakkyawan aiki. Fa inna Allah, sani Allah, ghafurur rahim, Allah ya yi musu gafaran abubuwan da suka wuce suka aikata, rahimun, ya ji tausayin su, zai shigar da su aljanna. Afallahu amma salaf, duk abin da ya wuce Allah ya gafarta. Al-islamu yajubbu ma qablahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranan da Amr ibn al-As da Khalid ibn al-Walid suka zo suka musulunta a hannunsa, To haƙiƙa Khalid ya wa annabi ta'adi lokacin da ba musulmi ba, ya masa ta'adi musamman wurin yaƙi, musamman a Uhudu. Yace ya Rasulullahi, ka roƙa mini Allah ya yafe mini laifukan da na yi maka. Yace ba komai, ai musulunci ya yanke abin da yake aka yi baya duka, ya yanke ya zubar, ba a tambayar mutum abin da ya baya, duk ya wuce. Fa inna Allah sani Allah ghafurur rahim, Allah ya yi musu gafara. Wannan ayoyin har yanzu akwai wanda suka ridda suka koma Makka, suka je suna sauraron za su yi wa annabi mugun abu, sannan Allah jefa waɗansu daga cikinsu imani, suka aiko wajen ƴan uwansu a nema musu gafara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka rubuta wayannan ayoyi aka aika musu, suka zo suka dawo suka tuba, kuma annabi ya karɓi su sallallahu alaihi wasallam.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا بعد إيمانهم, waɗannan da suka kafirce bayan da can suna da imani, sun mazdadu kufran, sannan suka ƙara suka daɗa kafircin akan kafirci, lan tuqbala tawbatun, wayannan kam in suka mutu akan wannan ba su fasa ba har abada Allah ba zai karɓi tubansu a lahira ba. Wa ulaika, waɗannan hum su ne abdallun, wanda suka bata. Wato wannan ayar mai ayar da take fassara ta ita ce ayar suratul nisa'i, innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Wato sun kafir, sun yi imani da annabawan da suka wuce har da Annabi Musa a ciki, sun kafircewa Annabi Isa, Yahudu kenan. Sannan suka zo suka yi su Nasara kuma suka yi imani da Annabi Musa, Annabi Isa, suka zo suka kafircewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka dada kafircewa Alqur'ani da abin da Annabi ya zo da shi, duk bayan abin ya zo musu kuru-kuru sun gani. To in suka mutu akan wannan hali, lan tuqbala taubatuhum, har abada Allah ba zai karɓi tuban su ba in sun mutu akan wannan hali. Dama abin hawa uku ne, wanda ya tuba dai tun bai mutu ba kat'an Allah ya yafe shi, kowane irin laifi yayi Allah ya yafe shi, yayi masa gafara. Haƙoƙin mutane kuma ya yawanta salatin Annabi saboda in an je lahira ayi balance. Sannan wanda bai tuba ba sai da ya zo kusa da zai mutu sannan ya tuba, to wannan ne ake ta khilafa. Amma hadisi ya nuna malam yughargir, matukan harshen mutum bai karye ba, in dai ya tuba to Allah zai yafe shi. Amma shi Allah Ubangiji da mazinaci zai gamu da wani rashin lafiya sai zakarinsa ya yanke, bayan zakarinsa ya yanke aka yi masa magani ya warke, sai ya ce Allah na tuba da zina ba zan ƙara yi ba, Allah sai ce je kana yafe. To in zai yi ma da me zai yi? Amma duk da haka dai Allah zai yafe, tunda ya alƙawari zai yafe wa wanda ya tuba. To amma wanda ya mutu bai tuba ba, kafiri fa, to wannan kan babu gafara, ba ceto, ba wanda zai cece shi a lahira. Amma mai kaba'ira musulmi ban bai tuba ba ya mutu yana kaba'ira. Amma su mu'tazilawa sun ce duk mutumin da ya manyan kaba'ira ya mutu bai tuba ba, in ya shiga wuta har abada baya fitowa. Suka yi hujja da wasu ayoyi. Dama mutum ba zai bata ba cikin addini sai ya yi amfani da wasu ayoyi ya ƙi amfani da waɗansu, nan yake bata. A to mu mun yi amfani da inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da kai wa Allah, Allah zai gafarta maka in ba tsafi ba ne, amma in ka mutu kana kafiri to babu gafara. Amma abin da ba kafirci ba, in mutu ya je lahira ko bai tuba Allah ya ga dama gafara zai masa. Saboda wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim, har yanzu hakika Allah ubangijinka mai yawan gafara wa mutane ne tare da zaluncin su ba su bari ba kenan.
Na'am.
Kama an wala sawfa yutika rabbuka fatarda. To waɗannan su muka dogara da su, su ko sun dogara da wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu nudkhiluhu naran khalidan fiha. Duk wanda ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah, ya ƙetare iya dokar Allah, to in mun sa shi a wuta zai dawo a ciki. To irin Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu nudkhiluhu naran khalidan fiha. Duk wanda ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah, ya ƙetare iya dokar Allah, To in mun sa shi a wuta zai dawoma a ciki. To irin waɗannan ayoyi akwai su a cikin Alƙur'ani. To mu dai Ahlus sunnati, idan mutum ya mutu bai tuba ba amma musulmi ne yana manyan kabara, sai mu bashi da Allah, mu ce Allah ya masa gafara. In mun ga dama mu ce kun bashi da Allah, amma baka ce a yanzu yana wuta, a'a, ba za ka faɗa ba, ruwanka. Ulaika hum dallun, su ne batattu wanda su tuba suka mutu.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدي به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولا يفتدي به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. Amma fa wanda ya mutu yana kafiri, wannan kam da ceto da karɓan tuba babu. Innamat tawbatu ala Allahi lillazina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Innamat tawbatu ala Allahi lillazina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu lan wala allazina yamutuna hum kuffar ulaika atana lahum azaban alima. Duk wanda ya mutu yana kafiri kan maganar tuba da yafewa babu. Saboda haka yake nanatawa a nan, innal ladzina kafaru, sani waɗannan da suka kafirce, innal ladzina kafaru wa matu hum kuffarun, har suka mutu suna kafirai ba su canja matsayin sun zama musulmi ba. Waɗannan kam falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban, da za su je lahira su ga azaba su ce ga mun cika duniya da zinariya a karɓa a yafe mana a kai mu aljanna, Allah ba zai karɓa ba. A wani wuri ma ce wa mislahu ma'ahu laftadaw bihi min su'il azabi yawmil qiyamah. Da za su cika duniyan nan da zinariya, akwai wata duniyar kamar wannan ma su cika da zinariya din su miƙa don a yafe musu, ba za a karɓa ba. Saboda haka kowa ya mai da hankali tun bai mutu ba, yana da lokaci. Tun ba mu mutu ba muna da lokaci. Mu musulmi mu yawanta tuba akan manyan laifukanmu da muke yi. Muna kiran waɗanda ba musulmi ba su musulunta su shiga addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine zai tabbatar maka da cewa kai masoyin Annabi Isa ne, kai masoyin Annabi Musa ne, kai masoyin Allah ne. Falan yuqbala min ahadin mil'ul ardi zahaban wala yuftadi bi, ko da ya fanshi kansa da cikin duniya da zinari, inna Allah ba zai karɓa ba. Ulaika, waɗannan mutane, lahum azabun alim, Allah ya riga ya ajiye musu azaba mai radadi tunda suka mutu suna kafirai. Wa ma lahum min nasirin, ko babu waɗansu kakaninsu annabawa ko wasu iyayensu manya da za su ce wannan ɗana ne a sake shi. A'a, cewa su ƴaƴan Annabi Yaqubu ne, jikokin Annabi Ibrahimu ne, ba komai. A'a, da komai, ba waɗanda za su tsaya su taimake su. Lan tanalul birra.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ya ku jama'an musulmi, hannunku mai sanda, kun ji fa kafiri in ya je lahira ko da zai cika duniyar nan da zinariya ya miƙa ba za a fanshe shi ba. To kowa ya maza maza ya ta infaki tun bai mutu ba. Tun baka mutu baka riƙa ba da kuɗinka saboda Allah. Ga wani ya je lahira da an cika masa duniya da zinariya in ya bayar za a bashi aljanna, an ce babu, ba ta sayarwa ba ce, an bar wurin sai da ita tun daga can duniya ne. Inna Allah hashtari minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Wato kamar dai mutum ana biyan kuɗin haji bai biya ya yi allura ba, sai ran da za a shiga jirgin sama ne sai ya ɗauko bakin kuɗin da ake wahala a samu shiga duka, sai ya kai su airport ya ce ina so zan tafi haji, ga kuɗi na. A ce ai ba yanzu ne ake samun kujeran ba, tuntuni ake saye. To tun daga duniya ake neman fansan lahira, ake yin fida'u, ake yin sadaka, ake yin wani abu duka na samun tsira tun daga duniya. Lan tanalul birra, Ubangiji ya ce ba kuna ji ina ce muku inna labrara lafi na'imin ba? A dukkan wanda yake ulul birri suna cikin ni'imar Allah ba? To ba za ku samu wannan suna ya zama sunan ku ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun bayar da dukiya Irin wanda kuke so, sai kun ba da abin da kuke so saboda Allah, sai kun ba da abin da kuke so saboda Allah. Saboda kiyaye zuciyarmu sai aka sa min, wani abu daga cikin wanda kuke so, ba wai duk abin da kuke so za ku bayar, wani abu daga cikin wanda suke so, mimma tuhibbun, min littafi. Da aka saukar da wannan aya, sahabbai sun yi rige-rige wajen kawo abubuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha ya ce, ya Rasulullahi, gona ta ta wuri kaza ita na fi so a cikin duk dukiyata, na ba da ita saboda Allah. Manzon Allah ce, to madalla, Allah ya karɓa, amma ka raba ta wa danginka makusata. Sai ya ba su Zaid ibn Harisa, ya ba Zaid ibn Sabit, ya ba Ubay ibn Ka'ab a ciki. Sannan sai Zaid ibn Sabit, Zaid ibn Harisa, bararren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kawo dokinsa mai kyau wanda ya fi so. Sai ce, ya Rasulullah, dokin nan shi na fi so cikin kayana, duk na bari saboda Allah. Yace, madalla, Allah ya karɓa. Ina Usama, na baka dokin. Usama ko dan Zaidu din ne. Sai Zaidu ya bata rai, ce, a kar ka bata rai, ai Allah ya riga ya karɓa. Dan na ba Usama, ai Allah ya riga ya karɓa, kar ka bata rai. Da ya bata ya ga an ba ɗansa dokin, sai ransa ya ɓaci. Annabi ce, kar ka bata rai, Allah ya riga ya karɓa, Allah ya riga ya karɓa. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Mu riga dai mun ji menene ake kiransa birru, an karantar da mu birru, ba sai an maimaita a nan ba. An lissafa abubuwa da yawa, an ce su ne birru. Laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى har zuwa ƙarshe. To shine ku bayan ka yi imani da Allah, ka yi sallah ɗin, ka yi waɗannan abubuwa da zakka da komai, har yanzu dai ka riƙa ba da abin da ranka yake so, kana yin sadaka da shi. Wata rana wani almajiri yana bara, sai mai gida ya ce, da Allah ki bashi sukari. Ce, akwai abubuwa da yawa, a bashi wani. Ce, ai sukari rai na ya fi so, a bashi. Hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Na'am. وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Duk abin da kuka bayar, komi kankantarsa, komi girmansa, fa inna Allah alimun bihi, Allah yana sane da shi kuma zai sakayya a kansa. Fa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu. Duk abin da ka bayar, komi kankantarsa, Allah zai girmama shi, ya yawaita shi, ya sa masa albarka, ya mayar maka abin da yawa a lahira. Yudha'ifuhu lahu ad'afan kathiratan. Wa ma tunfiqu fa inna Allah bihi alim. Allah yana sane da shi, zai yawaita shi.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. Yahudawa suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce kana addinin Annabi Ibrahim, amma kana cin raƙumi, kana shan nono raƙumi. Ai addinin Annabi Ibrahim ba a cin raƙumi, ba a shan nono raƙumi. Sai ya ce, jahilai, maƙaryata, ba ku da ilimin tarihi. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila, dukkan abu gaba ɗaya abinci wanda mutum ɗan adam yake ci, ba haramta shi wa bani Isra'ila ba, in ba mushe ko jini ba. Komi sai dai da suka yi, fa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum bi saddihim an sabilillahi kaseera. Daga baya ne in sun yi laifi Allah ya haramta musu kaza, in sun yi laifi Allah ya haramta musu kaza, in sun yi laifi Allah ya haramta musu kaza. Ta nan ne haramci ya samu gare su, suka jawo kansu saboda sun tsokani Allah. To amma in maganar raƙumi ne, kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-tawrat. Muna gaya muku ya ku Yahudawa, jahilai ne, ba ku san tarihin Annabi Ibrahim ba. Kullu ta'ami, dukkan abinci, kana ya zamo hillan halal ne li bani Isra'ila, ga bani Isra'ila, illa ma harrama Isra'ilu, sai dai abin da shi Annabi Yaqubu ya haramta ala nafsihi wa kansa, min qabli an tunazzala at-taure, tun lokacin da ba a saukar da attaura ba. Ka san dai tarihin Annabi Yaqubu kusa da Annabi Ibrahim yake. Kun gaji labarin Annabi Ibrahim tsakaninsa da Annabi Musa mai attaura shekara 1000 ne. To Annabi Yaqubu shine ya haramta wa kansa raƙumi, naman raƙumi da nono raƙumi. Kuma wannan Yakan faru ga mutum yakan yi nuzuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta wa kansa zuma lokacin da zuma ta jawo masa magana a cikin gida, kuma ya haramta kuyangarsa har Ubangiji yake ce masa ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka, ya rasulullah dan me zaka yi haka? Abubuwa masu daɗi wanda Allah ya halatta maka dan me zaka haramta wa kanka su? To shikenan sai ya kafara ya koma kansu sallallahu alaihi wasallam. To dalilin haramta annabi Yaqubu ya haramta wa kansa naman raƙumi da nonon raƙumi, yayi bakace ne, yace Allah in ka bani ‘ya'ya maza 12 sannan ka bani dama na je na ziyarci masallacinka Ƙudus, to zan yanka ɗana ɗaya. In dai Allah ya bani ‘ya'ya maza 12 ya kai ni na ziyarci masallacin Allah Ƙudus lafiya lau, to zan yanka ɗana ɗaya in gode wa Allah saboda yankansa. Ana yin wannan ya taɓa faɗowa ma kan Abdullahi baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma aka yi irin wannan. To da ya faɗi haka sai ya samu ƴaƴa kuma guda 12, isna ashara kaukaban, ahada ashara kaukaban ɗin nan tare da Yusuf suka zama 12. To ga ƴaƴa 12 sun samu. Sai ya tashi daga Harran zuwa Kan'an zai je Kudus ɗin kenan. To sai dama akwai rashin jituwa tsakaninsa da abokin tagwai ɗinsa Isu, wanda suke kokuwa tun suna cikin uwarsu ɗin nan. Domin tun suna cikin uwarsu suka yi kokuwa, annabi Yaƙubu ya ce wa Yaƙubu, kai haƙuri ka bar shi Isu ɗin ya fara fitowa, domin su tagwaye ne suna magana cikin uwarsu. Sai Isu ya ce in dai Yaƙubu zai riga shi fitowa, to shi ko zai keta cikin uwar ya fito ta wani wuri, ba zai riga shi ba. To sai uba ya ce kaga ɗan halal mai kishi, ka bari Yakubu na roƙonka ka ƙyale shi ya fito lafiya, ku ji tausayin uwarku, in ya fito kai kuma ka biyo shi daga baya. Shikenan sai annabi Yaqub ya bari Isu ya fito. Isu ɗin nan da an baki ne da ya da sadi, da haka ake rubuta shi. To da ya fito shi kuma Yaqubu ya fito daga baya, saboda haka ake ce Yaqubu, wato ya biyo aqibun wancan, bayan wancan ya zo ya biyo aqibu na wancan. To da suka fito sai ya zama shi yana da fada wajen uwarsa shi Yaqubu, saboda ya ji tausayin uwarsa. Shi kuma wannan yana da fada wajen ubansa Ishaq, saboda kishi. Ishaq mutum ne mai kishi, saboda ya ɗauki halin ubansa. Sai suka girma da haka, da suka girma da haka sai Ishaq da ya tsufa sai ya kira wanda yake so din, shi Isu, yace ka je ka yanko rago ka soya ka kawo mini, ka yi sadaka ka kawo mini naman maka addu'an nan tamu ta gargajiya ta gidanmu ta Ibrahim. Shikenan sai uwar Yakubu tana ji ce maza maza ka je ka riga shi mutumin nan, ka riga shi ka yanko ragon nan ka soya ka kawo babanka ya maka addu'ar da yace. In ka zo ka ce baba na kawo naman, yana cikin ɗaki ne ba zai gane ko kai ne ko wancan ne ba. Ka ce baba na kawo naman, ai mini addu'ar da aka ce. Shikenan sai Yakubu ya kawo nama ya kawo babansa, ka kawo na kawo, Allah ya maka albarka, Allah ya gadar maka asirin gidanmu na annabci ɗin nan, Allah ya maka kaza kaza kaza, ya masa addu'a ta gamu. Ya gama kenan sai wanda aka ce ya kawo sai ya kawo daga baki, ce baba na kawo na ce da ba kai ba ne, ce wai ne ya riga ni, ce ba wanda ya riga ka zo, ya san zai kashe shi.
Allahu akbar.
To shi tun daga wannan lokaci ya zo ba shiri tsakanin su. To sai ya tasamma daga Harran din ya tasamma Kan'an zai je Kudus yayi ziyara. To sai ya gamu da wani mala'ika, Allah ya saukar da wani mala'ika mai ƙarfi cikin sifar ɗan adam ƙato, sai ya gan shi kamar ɗan fashi, sai suka kama da kokuwa, suna kokuwa, sai mala'ikan ya sa masa yatsa a cinyarsa haka ya danna da ƙarfi, sai wurin ya zama ya yi ciwo, sai ya samu ciwon kashi da ake kiransa a mosanin kashi ɗin nan. To daga nan sai ya zama bai da lafiya, ya je Kudus ɗin ba lafiya, yana kwana ba bacci saboda ba lafiya, yayi abin da yake duk ya gama dai ba lafiya. To dama ya ce idan ya samu ƴaƴa 12 ya je Kudus lafiya lau zai yanka ɗaya. To ya samu ƴaƴa 12 ya je Kudus amma ba lafiya, saboda hutar da yankan ɗaya ɗan shi yasa aka turo mala'ika ya ji masa wannan ciwo. To da ya ji ciwon, ciwon ya dame shi, ce Allah ina roƙonka ka warkar da wannan ciwo nawa, in ka warkar da ciwon nan nawa abinda duk na fi so zan bar shi.
Na fi son a cikin abinci nama raƙumi, na fi son a cikin abin sha nono raƙumi, na haramta su kaina. Shiken da ya faɗi haka sai Allah ya warkar da shi. To tun daga nan Yaƙubu baya cin nama raƙumi, baya shan nono raƙumi. Ƴaƴansa sai suka tashi suka ga haka suna tsammanin haram ne, sai aka zarce akan wannan. Yahudu rashin sanin tarihi suna tsammanin haramci ne daga Allah. To a nan Ubangiji ya yi mana da ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kaga Yaqubu ya bar abin da yafi so saboda Allah. To shine dalili aka ce musu kana hilla li bani isra'ila illa ma harrama isra'ila ala nafsi min qabli an tunzala at-taurah. Annabi ya ce qul fatu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Ku ɗauko at-tauran ku zo a karanta, in maganan ku gaskiya ne akwai haramcin nama raƙumi cikin attaura, akwai haramcin nono, ku kawo a karanta a gani. Shikenan sai suka yi kawowa, ba su kawo ba. Sun san ƙarya suke yi, babu shi a cikin attaura. Su kuma jahilai ne, ba san tarihin Annabi Ibrahim balle san waɗannan abubuwa. Wato sanin tarihi yana da amfani ƙwarai cikin musulunci, da shi ake gane maƙaryaci da mai gaskiya, domin in maƙaryaci ya shimfiɗa ƙaryarsa sai ka cicciɓo shi tun daga ƙasa da tarihi, sai ka zo ka bayyana mutane kowa ya gane ƙarya yake yi. Saboda haka ne ya zama yana daga cikin fannoni 14 waɗanda ake nema wajen mai tafsiri ya same su. Fannoni 14, watakila in mun je wurin inda Allah ke ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, to watakila za mu jawo su a ji su abubuwan da ake neman mai tafsiri ya san su kamun ya fara tafsiri. Subject guda 14, wato fannoni daban-daban wanda za su taimaka masa 14. In ya rasa waɗansu to zai naƙasa, da ya yi tafsirin masana za su ji, wanda ba sani ba dai ba sani ba, amma wanda suka sani kam za su ji kaman mutum ne ka rubuta boko ka ce for sale sai ya karanta for sale. Bismillah.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
ومن افتري على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. Bayan wannan gaskiya duk ta bayyana ta tabbata, kar kowa ya ƙare wa Allah ƙarya cewa Allah ya haramta raƙumi, ya haramta nonon raƙumi. Wa iftari Allah al-kadhib min ba'di zalika, duk wanda ya yanka wa Allah ƙarya bayan wannan bayani cikakke, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika waɗannan mutane masu yin wannan to sun zalunci kansu.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. يا رسول الله قل صدق الله, kace Allah ya yi gaskiya cikin wannan bayanoni nasa da ya yi maka da sauran bayanoni duka. Allah ya yi gaskiya. Littafin Allah bai kama da littafin mutane, babu kaulani, babu taraddudun, babu ƙara malam wane, babu ƙara malam wane. Allah kurum kuma gaskiya guda ɗaya tak, sai dai ihtimal in ya zo in ya kawo. Ko sadaka Allah, Allah ya yi gaskiya, Yahudu sun yi ƙarya, Nasara sun yi ƙarya. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ya Rasulullahi, ku ne kuka fi cancanta da cewa ku ne na Ibrahim. Gaskiya ne, ku din ne dai na Ibrahim. Duk wanda ya dangana kansa ga Ibrahim, ko ba Yahude ko ba Nasare ko mushriki, ƙarya yake yi. To ku tsaya kan maganan da na faɗa muku, fattabi'u, ku bi millata Ibrahim hanifan, addinin Annabi Ibrahim wanda yake addini madaidaici wanda ba shi da karkata. Wa ma kana minal mushrikin, wanda bai zama daga cikin mushrikai ba.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. To tunda aka ambaci mushrikin, to za a koma garin da mushrikin suke, tunda yake an bar magana da Yahudu Nasara kenan, to za a koma garin da mushrikin suke, su ma a yi musu tarihin kakansu. Annabi Ibrahim yadda yake kakan Yahudu, yadda yake kakan Nasara, haka yake kakan kafiran Makka. Su ma bari a koma a gaya musu tarihin kakansu. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Inna awwala baitin, sani farkon ɗakin da aka fara ginawa a duniya gaba ɗaya, haka kuma wanda aka fara ginawa don ibada gaba ɗaya shine Ka'aba.
Awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi, wallahi wannan ne, wannan ɗakin ne wanda yake Bakka. Bakka sunan Makka ne, Bakka ma'anan Bakka tana bubbuge kanun jabberai, kowane mai iko ya zo wurin sai ta kwankwatsa shi, ta nuna masa kaskasci. A ce tuɓen do ka jefar, dole sa sai ya tuɓe. Tuɓe riga ka jefar, dole sai ya tuɓe. Tuɓe rawani, ka ɗaura zani, ka yafa mayafi, dolenka. To komi darajar mutum, komi girmansa, komi sarautarsa, dole wannan gari sai ya yi masa haka. Saboda haka ake kiransa Bakka.
Na'am.
Lallazi Bakkata mubarakan, wani ɗaki ne mai albarka, wa hudan, saboda albarkarsa ne ma a wannan garin aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aka saukar da Allah ɗaya a wurin lokaci ɗaya. To sai ka yi lokaci 100,000 a wani gari, in dai ba a Makkan ba, ba a Madina ba, a Kudus ba, to sai ka sallah sau 100,000 ka samu ladan sau ɗaya na Makka saboda albarkar.
Na'am.
Lallazi Bakkata mubarakan wa hudan, kuma an yi shi wannan ɗaki don shirya lil alamina, don ya shiryar da talikai, don shiryar da talikai. Wa hudan lil alamin fi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Sadaqallahu alazim. Allah ji kanmu. Ko akwai tambayoyi? Akwai tambayoyi? Akwai tambayoyi?
Ya na fi son ka ci gaba da karatu.
To, har ka tunda an yanke ka tambaye, kai tambaye. Eh? Na?
Eh, to ba ta nan. A zuwa gare ka bayan gaisuwa ta da fata alheri. Ina tambaya a nan shine ina so malamin bayanin auren mutu'a, yaya ake yin sa, kuma ana yi har yanzu, kuma ya halatta a yi?
Auren mutu'a shine zamanin da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, auren mutu'a yana daga cikin abubuwan da aka halatta, aka haramta, aka halatta, aka haramta. Haramcin shine na ƙarshe, wato haramun ne. Yadda yake a zamanin da, kamar yadda ka san abinci, haka mata suke a lokacin. In ka je gari zaka kwana kwana ɗaya ko kwana biyu, sai ka daidaita da bazawara wadda ba ta da miji, sai ku daidaita kuɗin da yadda ta ambata duka haka zaka bata, sai ta zama matarka har lokacin da zaka tashi. In ka tashi shikenan aure ya mutu. Shine ma'ana mutu'a, ko kwana ɗaya ko kwana biyu ko wata ko shekara, shine ma'ana aure mutu'a. To a wurin haramun ne, ba a yin sa yanzu, an soke tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Zuwa ga malam bayan gaisuwa da fata
Ko da yake Shi'a suna yi har yanzu, amma su ba Ahlus sunna ba ne.
Haka ba. Allah saka maka da alheri. Bayan haka malam ina da tambaya. Ina tambaya hukuncin makarantar matan aure, duk Allah malam ya mana bayani akan wannan makaranta.
Hukuncin makarantar matan aure? Shin makarantar matan aure kam soma shi a ƙasar nan shekara nawa ne? Wanne ne suka fare shi? Shekaran dai bata kai 15 ba. Wanda suka fare shi kuma su ne masu cewa siyasa ta fi sallah, jefa ƙuri'a ya fi zuwa haji, jefa ƙuri'a ya fi kamsu salawati, ɗariƙu kafirci ne, su ne suka assasa wannan. To makarantar matan aure Allah bai yarda wani mutum ya kaɗaice da matan wani, bari ka ji yadda Qur'ani yake faɗi. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw at-tabi'ina ghayri ulil irbati min rijali aw at-tifli alladhina lam yazharu ala awrati an-nisa'i. Wa'annan su ne kaɗai ya halatta su ga mace. Ai an hana ma mace ta ɗaukaka muryarta wajen sallah domin kada ma a ji muryarta balle ga tana yawo a fili a titi. Wannan wani abu ne dai wanda mutane suka haɗu suka yi, amma ba shari'ar musulunci za su je makaranta. Me ta yi har shekara 14 kamun ta isa aure, ba ta iya fatiha, ba ta iya surori, ba ta iya wankan jina, ba ta iya sallah ba. Mu ƴaƴanmu kamun su kai aure ma haddace Qur'ani gaba ɗaya suke. Yaya mace har ta isa gidan miji ba ta san addini ba?
Sai tana matar aure sannan za ta je wurin wani mutum wanda ba muharramin ta ganta, haramun ne. Ko da a cikin Mi'iyar wani littafi ne mai yawa mai juz'o'i da ya ce ko da mijin ya yarda matar ta, mijin ya yarda, malami ya yarda, to Allah bai yarda ba inda za su kadaice. Saboda haka wannan wani abu ne wanda mutane suka sa kansu, amma kar a tambayi kyansa ko muninsa. Ai kaga ko karatun su ba yadda su bayyana ba. An ce su rufe idon su kar su ga mazan mutane, an ce mazan su rufe idon su kar su ga matan mutane. To namiji ya rufe ido, mace ta rufe ido, su za a yi karatu?
A kan tambaya wannan kuma shi ne wannan kalma nake son bayaninsa. Wato shi ya ce Alkur'ani, amma ina ganin ba Qur'ani ba ne, wa aimani talaki ko mai ma'anar sai ke so.
Ai ba Qur'ani ba ne.
Eh, ba Qur'ani ba ne.
Wato Ahalari ne yake hana cewa wallahi in ba ai kaza ba na saki matata uku. To shine mutum ya rantse da sakin mace, an hana.
To sai wannan tambaya na ƙarshe, ina so aka rubuta Allah ne ya bi liman sallah, liman ya sallama.
إنه عليم.
A sallah na tace.
Ai sai kai sallama, daga liman ya ce assalamu alaikum, kai ma sai ka ce assalamu alaikum. Ai ko baka yi tahiyya ba ma, ba wani zai wanda zai ce maka wani abu.
Alhamdulillah.
Allah ji kanmu.
Amin.
Allah ji kan iyayenmu. Allah mana gafara. Allah ya iyayenmu gafara. Allah ya ji musulmi duk gafara. Allah saka shehunan mu da alheri. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Allah kan yaddo mu da wannan mutum addu'a. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.